Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Gida Khalil ya nufa yana ta fara'a da annushuwa abin shi. Ya samu Hajiya Saratu na zaune tsakar gida tana sauraron rediyo don jin me duniya ke ciki. Da samun ilimi da jin wa'azuzzuka na malamai da shirye-shiryen mata. Ya je ya zauna a gefenta, ta kalle shi tana tunanin farin cikin me yake yi duk yau. Shi ya katse ta yana sosa kai da sunne-sunne ya ce, "Hajiya, na sami yarinyar da nake so." Tana ta kallon shi ta ce, "Um." Ta ci gaba da kallon shi tana mamakin shi. Jin daga um bata ƙara magana ba ya ce, "Hajiya, ina son ki tura Kawu Mani ya je ya nema min izini na fara zuwa wurinta." Yana rufe baki Hajiya ta ce, "Maganar banza, ba bincike ba komai zai je nema maka izini. Fara ce ko? Shi ne duk ka bi ka ruɗe kamar wani gaula? To ni ba zan mishi magana ba, kai ka je ka same shi tunda ka haukace. Ai sai an yi bincike sannan ake zuwa neman izini, daga nan sai neman aure. Amma baka san yarinya ba, baka san halinta ba, daga ganinta sai ka ce a je. Sai ka je a je, kar ma ka wani samu. Sai ka ce a je, kar ma ka wani samu Mani da maganar. Kar daga baya ka sa shi jin kunya, ka je wurin iyayenta ka tambaya da kanka. Fuskar shi a murtuke ce, "Hajiya, idan kawu ya je za su fi ɗauka da gaske nake." Ta ce, "Au, dama da wasa kake?" Cikin jin haushi ya ce, "Wallahi Hajiya da gaske nake, ina son ta, zan aure ta. Kuma wallahi ba ki ganta ba Hajiya, ko ke za ta yi miki. Saboda Saliha ce, da gani ko yatsa ba za ta iya cizawa ba." Hajiya ta ce, "A'a, kar ka sa ni ciki, ni dai ga wacce ta min can ba ka so an. Ba wanda zan yi wa magana, ka je can ka same shi ku yi magana, tunda ba ka jiran a bincika." Ya ce, "To Hajiya." Ya tashi ya fita ranshi a jagule. Hajiya Saratu ta bi bayan shi da kallo, a ranta ta ce, "No wonder duk sai wani washe haƙora yake. Ashe an samu jan ƙosai." Ta ce, "Um, Allah ya kyauta to." Khalil na fita ya shiga mota sai gidan Kawu Manu, ya sa aka yi mishi sallama da shi. Kawun ya fito yana ganin shi yana fara'a ya ce, "A'a Khalil, maimakon ka shiga ciki?" Ya sunkuyar da kai ya ce, "A'a kawu, dama akwai maganar da ta kawo ni." Kawu ya haɗe hannaye ya maida attention ya ce, "To Allah ya sa dai lafiya." Kan Khalil duƙe ya ce, "Kawu, na sami yarinyar da nake so. Shi ne nake so a je a nema min izinin neman ta kafin na fara zuwa." Kawu ya ce, "To alhamdulillah, ai haka ake so. Ɗiyar wace ce? A wane anguwa take?" Khalil ya ce, "Gidan Alhaji Ahmad Sani, suna bakin layout." Kawu Mani ya ce, "To, to, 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 Alhaji Ahmad, na san shi kuwa. To ba ka da matsala, zan je na same shi yau ɗin nan ba sai gobe ba." Farin ciki ya lulluɓe Khalil ya ce, "Na gode, na gode sosai kawu." Kawun ya ci gaba da cewa, "Ai na san shi sosai kuma yaran shi na da tarbiyya. Saboda na taɓa shiga mota ɗinsu ya ɗauko su daga school. Suna ta bita gwanin daɗi. Jama'a, ga question, ilimi shi ne tarbiyya?" Khalil na ta washewa kanshi baki ya ce, "Na gode kawu, zan koma." Ya sa hannu a aljihu ya fiddo dunƙulen 'yan dubu-dubu da za su kai 10 ya miƙa masa. Kawu da dama jira yake, shi ya sa yake ta ƙara kurara abin. Ya yi sauri ya karɓe yana fara'a da godiya. "Allah ya ƙara buɗi, ya ji ƙan Alhaji." Khalil ya ce, "Amin, na tafi." Kawu ya ce, "I, duk yanda muka yi zan zo na same ka." Khalil ya juya ya tafi, kawu ya shige zaure ya ƙirga kuɗin shi 10 cif. Ya ce, "Arziki a gida, ni yanzu hanyar samu na ta zo. Zan ta ɗibar kasona." Ya fita ya hau mashin ɗinsa ya nufi layout. Yana zuwa ana magrib ya yi sallah a masallacin unguwar. Sannan ya koma gidan. Ya daɗe tsaye sannan ya sami yaro ya tura shi gidan ya masa sallama da mai gidan. Abban Jamila ya dawo gida daga sallah ya samu Umman Jamila tana zaune inda ta yi sallah tana kuka. Yaranta ƙananu sun zagaye ta suna taya ta. Ya ja yaran ɗakinsu ya koma wurinta ya rungume ta yana rarrashi, sai ga sallamar yaran. Bai jima ba don Umma kuka kawai take ta ƙi sauraren shi. Ya tashi ya fita zuciyar shi na ta zafi. Yana fita ya ga Kawu Manu ya miƙa masa hannu suka gaisa fuska ba walwala. Kawu Manu da suke wurin aiki ɗaya da shi Abban ya ce, "Alhaji, na zo da muhimmiyar magana ne, ina fatan zan samu abin da na zo nema."
Abba ya ce, ina jin ka. Kawu Manu ya ce, ɗan wurina mana, ɗan yayana Alhaji da ya rasu. Shi ya ga 'yar wurinka yana so, shi ne ya turo ni nema masa izinin zuwa neman ta. Abba har wani sanyi ya ji a ranshi, jin zai samu ya rabu da Jamila. Duk da haka bai yi fara'a ba, sai dai ya yi jim yana tunanin duk wanda aka ba wa Jamila an cuce shi, to amma zai bar ta ta yi ta zama ne haka? Ko kuwa zai faɗi halinta ne, waye zai aure ta haka? Kenan dole ya yi shiru, amma sai dai ba zai amshi sisi ba ga duk wanda zai aure ta. Sannan ya ce, na ji maganganunka Manu kuma na ji daɗi matuƙa, saboda na san ka na san Alhaji, yaranka ai nawa ne. Ya zo su fara gaisawa, in kuma suka fahimci juna na ba shi ita kyauta ba na buƙatar komi, har ta kuɗin sadaki zan biya mishi. Jin garaɓasa da karamci ya sa Kawu Manu ya kai tsugunne ƙasa ba tare da ya san time ɗin ba. Farin cikin an mutunta shi ya sa ya fara godiya yana durƙushe. Na gode, na gode sosai Alhaji, Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara tsawon rai. Ina matuƙar godiya da wannan karamci. Allah ya bar mu tare, na gode. Yana ta yin addu'o'i. Abba da yake jin nauyi don ya san da ya san wace ce Jamila da ba zai yi murna ba ko godiya. Ya tashi ya ce kar ka damu, ai an zama ɗaya, Allah ya sa su fahimci juna. Zan koma ciki. Kawu ya ci gaba da godiya har Abba ya shige. Yana ta murna. Yana ta murna ya hau mashin ya yi gidan su Khalil, haƙoran shi waje, don ba shi kyakkyawan labari. Abba na komawa ciki ya samu Umma ta ɗan yi shiru sai ajiyar zuciya take yi. Ya je ya zauna gab da ita cikin sanyin murya ya ce ki daina zubda mata hawaye please. Insha Allahu za ta gyaru kuma komai ya kusa zama labari sosai. Saboda yanzun wani ɗan ofis namu ya zo. Ya zo nema wa ɗansa neman izinin neman Jamila. Na ce ya zo kuma in sun fahimci juna na ba shi ita kyauta. Maimakon farin ciki sai ta jefo tambaya, ka san shi ne da na ji ka yi saurin bashi? Ya ce na san shi mana tunda na san iyayen shi. Kuma da a ce ba na kirki ba ne da ba zai tsaya bin hanyar iyaye ba. Yanda samari sai dai ka gansu da 'yan mata, tunda kika ga haka aurenta zai yi kuma nagari ne. And na ma daure ne da zan ba su haƙuri ne saboda ji nake yi kamar na zalunce su in na ba su ita, amma da na tuna ƙila ya zama shiryarta kuma hakan kamar tonon asiri ne. Shi ya sa na ce na ba su ita kyauta. Na san su ne sosai. Umma ta ɗan ji sauƙi sai dai har ta fara hangen ga shi can ana wulaƙanta mata ɗiya saboda fanko ce ba ta da komi. Ƙarshe ma ƙila ya kore ta, sai dai tunanin ƙila auren ya zama sanadin shiryarta ya sa ta amince ba wai don ta huta ba. Ba wai don ta huta ba, ta ce to Allah ya sa alheri kuma ya sa kar su fasa nan gaba. In sun ji halinta ko bayan auren in ba ta daina ba. Muryarta very low. Abba ya ce amin, ki yi fatan alheri kawai insha Allahu komai ya zo ƙarshe amma ki fara mata dabaru irin naku na mata kafin bikin ko ta ɗan yi daraja. Umma ta ce ai dole ne, Allah dai ya sa ta yarda. Dan Jamila za ta iya cewa ba ta son shi. Abba ya ce dolenta ta so shi, ita da zai taimakawa. Suka ci gaba da tattaunawa suna saƙawa suna warwarewa yanda abin zai zo da sauƙi. Su kuwa amare su Hajiya Abida game suka kunna suna yi suna wasanni suna ta dariya abinsu. Sosai suke jin daɗin haɗuwarsu. Sai da aka yi magariba da isha'i hankalinsu ya dawo sannan suka yi alwala suka yi sallah suka koma kan kujera. Yana rungume da ita suka koma kallo. Dan ba sa wani jin cin abinci. Ita kuwa Hajiya Abida shaf ta ma mance da cewa tana aikata alfasha ne da aurenta. Ba kamar yadda ta fara tunani kafin ta shigo ciki ba. Jikinta a sake. Jikinta a sake yake kamar tana tare da mijinta a gidanta na aure. Shi kuma dama hakan ba farau ba ne sai dai yau this is special yake ji saboda son Abida da ya ƙara mamaye shi. Da ya sake mamaye shi, ta haɗu ta ko'ina. Wani blue film ya kunna mai suna Not Only Joy Will Make You Please. Matasa suna zaune wurin cin abinci suna ta ɗan labari. Sai kawai aka nuno su a wani ɗaki ba tare da ta ko cire riga ba.
Gidan su Fasilat tana kwance tana riƙe da waya tana waya da Alhaji Nura. Murya ta kashe ta ce, gobe muna da dinner ƙawata Zainab da muke teaching tare. Za ta yi aure, muna da hidima. Dan ma ni ban samu na je an yi da ni ba saboda ba na son zirga-zirga. Muryar Alhaji Nura a sannu da pleading ya ce, "Dear, please kar ki je, ina kishin ki. Ba na so ana kalle min ke, ki bari kin je walima ta mata zalla." Fasila ta yi dariya mai sauti ta ce, "Dear, ka san ni taka ce kai kaɗai. Kuma ka ga dole na je, ina cikin best friend, ka yi haƙuri please." Ya sauke ajiyar zuciya ce, to ya zan yi, amma please kar ki daɗe, ni fa da mun yi aure ba zuwa dinner ko wani event. Fita ma ba ko ina ba saboda ina da kishi musamman a kanki da nake so fiye da komai a duniya. Ta yi murmushi, na gode dear, ni ba na daga cikin matan da ke son zuwa event. Wannan ma dole ne, so ba ka da problem. Ya ce, to bari in bar ki ki kwanta ki huta. Ta ce, kash dear, kamar kar mu rabu, Allah dai ya kawo ranar da za mu zama ma'aurata. Mu kwana tare muna musayar numfashi. Daɗi ya mamaye shi ya ce, amin, amin dear. Ta ce, bye, kai bacci lafiya. Ta kashe kiran ta rintsa ido tana tunanin nan da 3 weeks ga ta can ta auri Alhaji Nura. Tunda ba ta da kowa nan kusa da take gani sai shi, tunda akwai kuɗin akwai soyayyarta a ranshi, amma dai ta fi son mijin Novel wanda ya tara komai. Ba ta gama tunani ba ta ji message, ta ɗauki wayar tana tunanin good night ta samu daga wani masoyinta. Ta buɗe sai ga alert 200K daga Alhaji. Ta yi dariya tana duban kuɗin ta ce, na gama da mutumin nan fa. Tana ta fara'a ta ce, bari ka gani. Ta danna masa kira, yana zaune yana shan kofi, ya ɗauka. Ta yi murmushi mai sanyaya zuci ta ce, dear, kuɗin mene ne? Ya ce, gift from me, ki yi liƙi. Ta ƙara murmusawa ta ce, wai ba ka gajiya ne, kullum kana ta kashe min kuɗi sun yi yawa dear. Ya saki murmushi ya ce, I love you Fasilat, kuɗi ba komai ba ne a wurina. Ina ji har zuciyata zan iya cirewa na baki. Ta ɓaɓɓake da dariya tana dariya ta ce, a'a don Allah kar a cire ta, a bar ta for me don ta ci gaba da nuna min ƙauna. Shi ma ya yi dariya. Ta rage murya in low tone ta ce, ni ma ina son ka dear fiye da komai a duniya. Na gode, Allah ya ƙara buɗi. Zuciyar shi na narkewa ya ce, amin, sleep tight. Ta yi murmushi ta kashe kiran. Ta ci gaba da tunani. Tana kashewa kiran Hajiya Rukayya ya shigo, ya ɗauka. Ba wani sauke murya ya ce, hello. Hajiya Rukayya muryar ta sanye ta ce, Alhaji, ina fatan kana lafiya. Ya ce, lafiya lau, ya aiki? Ta girgiza kai ta ce, yara ke son su gaisa da kai, suna ta missing naka, har yanzu baka kira ka ce a ba su ba. Ya rintsa ido don shaf ya manta. Ya ce, sorry, aiki ya min yawa ne, ki ba su. Ina boy? Ba shi. Boy na zaune a jikinta, sauran yaran duk sun zagaye ta suna son su ji muryar daddy. Ta ɗaura wa boy suka ci gaba da amsa ɗaya bayan ɗaya. Bayan sun gama, kafin ta amsa ta yi masa sai ta safe ya kashe. Ta buɗe da kallo ranta na suya, suka tafi suka kwanta. Gidan su Aliyu na nufa, time ɗin dare ya yi, na samu yana kwance a falo. Bacci ya ɗauke shi, ita kuma tana bedroom kwance tana ta baccinta. Wannan ya nuna min har yanzu yana ta daurewa yana ba ta hutun. Sai gidan su Mansura kusan 2n dare, amma tana zaune kan prayer mat tana ta istighfari tana zub da hawaye. Daga gani tashin hankali ba zai bar ta bacci ba. A Nijar Aisha da pictures ɗin Fahad bacci ya ɗauke ta ba tare da shirin baccin ba. Ganin ta yi bacci ya sa Momi zuwa tashinta ta koma kan bed, sai dai tana zuwa ta sami picture ɗin Fahad a kan screen ɗin wayar Aisha. Ta yi murmushi sosai ta fara tashinta. Aisha ta buɗe ido ta yi sauri ta kashe wayar da ta je ta kwanta. Momi ta yi kamar bata gani ba, ta je ta kwanta ita ma. Cikin dare Aisha ta tashi, Momi ta raka ta ta yi alwala ta zo ta yi sallah ta koma ta kwanta. Washe gari Juma'a, Juma'atu babbar rana, ranar da bawa kan nemi abu ya samu. Tun gari bai haske ba kira ya shigo wa mai martaba daga ɗaya daga cikin aminansa da ya sa a bincika masa a kan Fahad. Ya ɗauka suka gaisa. Bayan gaisuwa dattijon ya ce, Amin afuwa, na kira tun da safe. A kan maganan yaron dakta ne, ni ma na sa an yi min dogon bincike a kan shi. Maza da mata na yi matuƙar jin daɗin labarin da suka kawo min, shi ya sa na kira tun da wuri. Na faɗa maka. Yaron nutsatstse ne, bai da matsala, ba ya da ko faɗa irin na maza. Kowane abu maras kyau duk inda aka je in ba yabo ba da addu'a babu abin da ake masa.
Yana da tausayi, shi ya sa yake tausayin marasa shi ko na ƙasa da shi. Babban abin yabawar shi ne biyayyar shi ga iyayen shi, yana biye da su sau da ƙafa. Shi ya sa suke alfahari da shi. Matsalar ɗaya ce, ƙanin shi bai da nutsuwa, shaye-shaye, bin mata duk yana yi. Wasu ma suna cewa guy ne. Sai dai ina ga hakan ba matsala ba ne tunda ba shi za a ba wa matar da Fahad ba shi za a ba wa matar ba. Fahad dai lafiya lau. Da na binciki wata dakta ta ce wata rana sun ga abin mamaki. An yi accident kan hanyar zuwa Kaduna, mata da maza duk sun yi ɗaya-ɗaya. Wata mata duk jikinta a waje, kayanta sun yayyage. An yi tsaitsaye ana ta ɗaukar bidiyo da picture. Ya zo wucewa ya fito ya ga abin da ke faruwa, da sauri ya nufe ta kamar zai yi kuka. Ya zare rigar da ke jikinsa ya sa wa matar da ke zaune tana ta nishi, hankalinta ba a jikinta ba. Yana kuma sa mata ya juya ya tafi daga shi sai vest. Matar ta ce min ta daɗe tana tunanin abin, sai ta ji ina ma ɗanta ne. Baya ga tausayi, ya san darajar mace. Ina ba da shawarar ba shi aure saboda cancantar shi. Sarki ya ji daɗi sosai, ya ce na ji daɗin labarin nan. Ina kuma godiya, zan ƙara yin shawara. Dattijo ya ce Allah ya tabbatar da alheri, suka yi bankwana ya kashe. Sarki ya shiru ya shiga tunanin waye yana kan tafiya zai cire rigar shi ya saka wa mace. Ai sai dai ɗaya-ɗaya, don yanzu da an yi accident buri dai a ɗauka a waya. In an tafi asibiti a can ne ma za a saka wa mutum sutura inda buƙata. Bai gama tunani ba wani kiran ya shigo, ya ɗauka shi ma good labari ne a kan Fahad. Mutumin ya ce ya samu labarin Fahad na cikin tafiya mistakenly wani dattijo ya zo wucewa motar Fahad ta shafe shi, goron da ke cikin tire ɗin hannun tsohon ya watse. Haka Fahad ya fito da sauri duk da ba laifin shi ba ne ba. Ya riƙe tsohon, ganin bai ji ciwo ba mutane na ta tsintar goron suna sawa a tire. Ya je ya sa hannu aka kwashe da shi, ya yi ta ba wa tsohon haƙuri. Ya kuma ba shi kuɗaɗe masu yawa, ya ce yaron dai yana da zuciya kyakkyawa kuma ya san girman tsofaffi. Sarki ya ƙara jin daɗi sosai har sai da ya ɗau waya ya kira Ummar Aisha, tana zuwa ya fara ba ta labari mai daɗi. Ta yi ta murmushi sai da ya gama sannan ya nisa ya ce idan dai har dakta za ta nemi Aisha ta ba wa lafiyayyen ɗanta, duk da ta san tana da matsalar jinnu, mu me zai hana mu ƙin amincewa da nagartaccen ɗanta? Umma ta ce gaskiya ne, ni ina ga Allah ne ya so hakan, shi ya sa ma kuka haɗu da dakta ɗin har kuka fahimci juna. Sarki ya ce na ba shi Aisha, duk time ɗin da dakta ta dawo zan sanar da ita. Umma ta yi murmushi ta ce Allah ya sa haka ne mafi alheri, ya kai mu tare. Cikin farin ciki suka ci gaba da tattaunawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.